Assalamu alaikum. Jama'a masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin za mu ci gaba da karanto muku littafin mu mai suna Gumin Halak na shahararriyar marubuciyar nan, wato Batul Mamma. Yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. A can gidan kawun Hajiya Mara kuwa, Bobo ne ya kira ta a waya ya sanar da ita sun iso. Unguwar babu wuta amma an tada inji a gidan, gashi dama yana da girma ɓari-ɓari, ginin gargajiya inda wasu 'ya'yansa suke zaune da iyalansu. Dakatar da su ta yi a waje ta je ta sanar da kawun nata. An sako Bibi saboda bincike ya nuna sharri aka yi masa, ko kallon ta bai yi ba. Ya ce da su ta ce da su su shigo. Sai ya kwana a ɗakin samarin gidan, amma da safe yana so su tafi saboda shi baya son harkar 'yan sanda. Maganar ta ɓata ma Hajiya Mara rai, amma bata da wata mafita da ta wuce kwana a gidansa, shi yasa bata mayar masa da baka ba. Tana fita ta ga Bibi a jikin Bobo yayi mankas, ko tsayuwa baya iyawa, ƙirji ta dafe a tsorace. Kai boy boy, a buge yake ne? Hajiya, Bobo nake fa, ya ɗan kurɓa ne ya wanke yawa. Yau yarinyar nan ta kwafsa mana, amma ai jikin mijinta ya faɗa idan bai mutu ba kenan. A fusace ta janyo Bibi har tana faɗuwa ta wanka masa mari tana hakin ɓacin rai. Babawo, ba za ka bar ni na huta ba ashe? Me kuka sake aikatawa kuma? Bobo da ya fara jin kansa a sama shi ma saboda ya sha rabin kwalba shine yayi mata bayani, sannan ya shige motarsa yayi gaba. Mayafinta ta cire ta lulluɓe Bibi tana kukan baƙin ciki. Maimakon ɗakin samarin inda aka yi mata masauki ta wuce da shi saboda ba ta son kowa ya gan shi a wannan yanayi. Suna shiga ta koma ta kama ƙofa ta rufe har da saka sakata ta warɓar da shi akan katifa, ta koma gefe ta tsaya tana share hawayen baƙin ciki da takaici. Allah sarki. Tafiya ta jiyo alamun ana tahowa hanyar ɗakin, ta saki labule da sauri, a sannan kuma Bibi ya fara tari. Ta saka hannu ta rufe masa baki, ai yana jin hannun ya miƙa masa. Ai yana jin hannun ya miƙa nasa ya shafa, ya ji alamun mace, kawai ya shiga kokawar danne ta. Tun tana mutsu-mutsu a hankali har ta ga abin ba na hankali ba ne, ya fara cire nasa kayan. Duk da duhun ɗakin ta labule kumatunsa ta tsinka masa mari. Kai dan ubanka, ni ce hajiyarka ce. Yadda idanuwansa suka rufe haka kunnuwansa suka toshe wanda yake tunani da yadda ya so ƙwarai yau ya same ta. Hajiya Mara bata yi aune ba ya soma tafkarta yana mari da duka yana mata faɗan ta ci amanarsa tunda ta auri waninsa. Kayan da ya shiga yagawa a haukace. Jikan kawun nata da aka aiko ya faɗa mata akwai abinci idan Bibi zai ci, ya fita a guje je ya tafi faɗin hayaniyar da yake ji a ɗakin. Kuka take kamar ranta zai fita saboda ba dukan wasa yake mata ba. Muryarta har tana sheƙa saboda roƙonsa da kada ya keta haddin da yafi kowanne muni a gare shi. Da ƙyar ta lalubi fitilar da ta kashe ta kunna ta, ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Babawo, ka dawo cikin hayyacinka don Allah, ni ce Maraƙisiya mahaifiyarka. Ƙara buɗe idanuwansa yayi ya ja tsaki, au ashe ma ke ce. Suna haka ta ji muryar kawunta yana faɗa, Maraƙisiya, buɗe min ƙofar nan. Bibi ya kalle ta, a ina nake ne? Kada ki buɗe Hajiya, 'yan sanda ne. Bata saurare shi ba ta tashi za ta buɗe, ya damƙo hannunta ta saki ihu. Nan da nan samarin gidan suka yi wa ƙofar dukan maza, sai ga ta tana lilo. Charko charko aka yi ana kallon kallo. Hajiya Mara dai rigarta kamar babu saboda Bibi tsarge ta yayi, sannan zanin duk ya tattare ya juye shi, kuma gajeren wando ne kawai ya rage masa. Salati aka ɗauka, kawun ransa ya zo wuya. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi, ashe tsiyar da kuke shukawa kenan da ɗan naki, shi yasa kowa ya juya muku baya. Allah wadaran wannan ɗabi'a, kuma wallahi ba za ku kwana a gidan nan ba. Tana kuka kamar ranta zai fita, ta hau yi masa bayanin cewa ba abin da yake zato ba ne. Tsawa ya daka mata har ƙoƙon ranta don dama mafaɗaci ne. Duk iskancin da yaron nan yake yi kina tarewa idan ba kuna naku a gefe ba ne. Ai ya kama kina tarewa idan ba kuna naku a gefe ba ne. Ai ya kamata a ce kin tsawatar, amma kin yi kunnen uwar shegu, ke ga ki wadda tafi kowa son ɗa. Ina ce yanzu kin buɗe ƙin buɗewa kika yi saboda gudun tonon asiri. Na ce ki kai shi ɗakin samari, kin taho da shi naki, tir da haihuwar ki Mara.
Zaman dirshan ta yi a ƙasa tana ji ana aibata ta, kowa ya ƙi sauraron bayaninta. Da Bibi ya ga haka ya soma rashin kunya, dama samarin a gagauce suke suka finciko shi suka hau duka ba ji ba gani, ƙarshe aka miƙa su ofishin Hisba. Akan kujera Mawadda ta kwana ta ɗora kanta akan gadon daidai fuskarsa, ga hawaye ya bushe mata. Ɗahiru ya buɗe ido yana ta kallon ta, goshinta ya sumbata. Ta buɗe ido da sauri tana tambayarsa jikinsa cikin kulawa. Mai jinya ta saki baki tana bacci har patient ya riga ta farkawa. Murmushi ta yi, ba zan yi rigima da kai ba patient ɗina, kai abin tallaɓawa ne. Sallar asuba suka yi, sannan ta jona musu ruwan wanka da hita ɗin da ta sako a kayanta daga gida. Jikinta babu kuzari sosai, kamar ita ce mara lafiyar, komai tana yi a sanyaye a dalilin fargabar yadda Baffa da Inna za su ɗauki lamarin. An kusa kashe musu ɗa domin ta yadda ta koma ya sa shi jin babu daɗi. Ya ce ta jawo kujera gaban gadon kusa da shi ta zauna. Me yake damun ki kuma duk kin yi wani iri, ko wuyanki ne? Na kula kina ta riƙonsa tun da kika farka, kwanciyar bata yi miki daɗi ba. Ya ɗora hannu a wurin ya soma murza mata jijiyar wuyanta cikin natsuwa, tun tana noƙewa saboda rashin jin daɗin wuyan da zafi har ta sake da ta fara jin yana warwarewa. Kallon ta yake yi har ya gama ta jujjuya wuyan tana ɗan murmushi. Na gode yayanmu. Ya kwantar da kai kawar da kai, ni dai wallahi ba haka ake yi ba. Dariya ta masa sannan ta ce, sannan ita ce mai masa wannan ƙorafin, me aka yi ba daidai ba? Ni ce mara lafiya amma ke ce kike langaɓewa, kin bar da aikin jinya, gaskiya ba zan yarda ba. Daɗi ta ji ta fara tsokanar sa, yau ta rama yadda yake mata. Sai ka ji idan da daɗi. Tura baki yayi, sai kin biya ni jinyata. Ruwan wankan da je ta kashe saboda ya tafasa, ta dawo kusa da gadon ta tsaya. Ayya, sai haƙuri, babu wani biya da zan yi. Ga tawul zan shirka maka ruwa ka fara wanka, kada a shigo ba mu yi wanka ba. Kwanciya ta ga yana shirin yi ta ce, yaya haka? Ya ɗago yatsunsa biyu. Na ce sai kin biya ni jinyata, sai ki zaɓi ɗayan biyu. Ko dai ki yi min wankan nan ko kuma ki goya ni. Idanu ta zaro saboda mamaki, sai kuma ta koma dariya. Amma shagwaɓarka har ta kai har da rigima a ciki, yanzu da wanne bayan zan iya goya ka? Hannunta ya janyo ta dawo gabansa, yana zaune ya zuro ƙafafunsa a ƙasa, ya ɗora hannu a bayanta wannan. Ya ɗora hannu a bayanta. Wannan a take ta ji kunya ta rumtsa ido, ka yi masa girma. Wankan fa, rufa min asiri, kunya kike ji? Ta lumshe ido ya sunkuyar da kansa. Ni ma ina ji, amma saboda lalura na roƙa ki kika ƙi, ai shikenan. Murmushi ta yi bata ankara ba, ta ji a hankali ya zaunar da ita a gabansa. Tsakiyar ƙafafunsa ya zura hannuwansa ta cikinta tare da ɗora kai a tsakanin wuyanta da kafaɗa. Ga kin goya ni saura zani, ya ce yana ƙara ƙarfin riƙon da ya yi mata don kada ta tashi. Ɗankwalinta ya zamo ta ƙasan hijab ɗin jikinta ya ɗaura musu daga bayansa zuwa cikinta. Ta rasa inda za ta yi, ba ƙaramar kunya ta ji ba, shi kuwa ya sake lafewa a bayan nata wai bacci zai yi. Ta daure ta ce ya tashi kafin ruwan ya huce, ki rufe ƙofar ɗakin mu je ki min don Allah. Mawaddata na, kin ji bani da lafiya fa, ya marairaice mata. In rufe ƙofa kuma so kake idan an zo an buga shiru a ce ta kasa ƙarasawa, kanta ya dungure. Allah ya shirye ki, wato har kin fassara ko? Jikina inda na bugu nake so ki gasa min fa kike wani tunanin. Bawan Allah mai ƙafa ɗaya da rabi salihi ne ba ruwansa. Bawan Allah mai ƙafa ɗaya da rabi salihi ne babu ruwansa. Ƙwafa ta yi ta tashi ta rufe ƙofar ɗakin, ta dawo ta cire hijabinta ta miƙa masa sandunansa. Fuskar ta babu alamun wasa ta ce, tashi mu je na yi ma wanka. Tashi mu je na yi maka. Ya kalle ta ya kalli ƙasan sai ya ɗan ja baya. Me wankan? Ta sake haɗa rai, ba shi kake so ba da gasa jiki, tashi mi sauri ni ma sai na yi. Idan an zo an ji ƙofar a rufe su jira mu, kowa ya san jinyar amare sai haƙuri. Kamar gaske ya zaro ido, a gabana zaki wankan kuma ki min? Tawul ɗinta da yake cikin akwatin da ta haɗo musu kaya ƙarami ta ɗauko. Akwai wani abu ne? Ba za ki ji kunyata ba ko ɗigo? Ta ce tana ware masa idanunta masu kaɗa masa zuciya. Miƙewa yayi yana wani shu'umin murmushi da ƙarfinsa har sai da yayi ƙara ya manta da ƙafar. Sandunan ta bashi yana gaba tana bin sa ya ce, da na san da haka kullum ciwon ƙarya zan yi miki, amma yanzu ma na gode, I love you so much.
Da ɗokinsa yake tafiya. Tana daga baya ta amsa, "I love you too." Yana shiga ta janyo ƙofar ta rufe shi ta waje tana dariya. "Kayi wanka, idan ka gama kayi min magana in shigo in daddanna maka jiki da ruwan zafi. This is cheating," yace yana dariyar shi ma. Yayanmu, na'am, yadda ya amsa shi a dole yana fushi. "I love you kaji, I love you kaji, banda mita. Ka san babu kyau surutu a banɗaki." Bai san haka za ta ce ba ya hau murmushi, sannan ya yi wankan. Bayan ya gama ta je ta gasa masa jiki. Ya ji daɗin hakan ko sosai. Yana shiryawa ita ma ta yi nata wankan. Kafin 8 duk sun shirya, sai ma bacci da ya sake ɗauke su. Ƙofar da aka buga sai ana sallama ta tayar da Mawadda. Muryar Inna da ta ja ƙofar ɗakin tsoro ya ziyarci zuciyarta, ta buɗe da fargabar da wace irin fuska za su kalle ta. Kana ganin Mawadda ka san ba ƙaramin tsoro ne a ranta ba, wanda Ɗahiru ya gano dalilinsa tun kafin ya tambaye ta. Ga tsananin mamakinta, Inna tana shigowa kallonta ta yi cike da tausayi. "Mawadda, ya na ga kin faɗa firgicin kwana guda har kin yi ƙashin wuya? Haƙuri za ku yi da jarabawar rayuwa, wata rana za ku wayi gari kamar ba a yi ba." Sanyi ne ya ratsa zuciyarta, ta rinƙa tasbihi ga Allah domin ya sani ta kwana da tararrabin haɗuwa da su Innar, sai gashi abin ya zo ba yadda ta yi tsammani ba. Durƙusawa ta yi ta gaishe ta kanta a ƙasa, tana jin hawaye na barazanar sako mata. Ita kanta Innar ta ji yadda muryar take rawa. Ta kama hannuwanta ta tayar da ita. "Ki saka wa zuciyarki haƙuri, domin sai kin yi hakan ne zaki iya kulawa da mijinki. Kuka ba naki ba ne, tunda kin sani ko ba jima ko ba daɗe wannan tsinannen yaro sai ya haɗu da fushin Allah idan bai tuba ba." Sunkuyar da kanta ta yi tana murmushi, "Nagode Inna." Inna ta mayar mata da murmushinta ta ƙarasa gaban gadon inda Ɗahiru yake zaune yana kallon su. Farin cikinsa a lokacin ya sassauta masa raɗaɗin ɓacin ran zuciyarsa da ma ciwukan jikinsa. Kafin ya yi magana Baffa da Ummiyo suka shigo daga ciki. Mawadda ta gaishe da Baffa, shi ma ya jajanta mata tare da ƙarfafa mata gwiwa cike da kulawa. Ummiyo ta kasa kallon Mawadda, matsananciyar kunyar matar yayan nasu ta kama ta. Rabonsu da haɗuwa tun kafin ta tafi aikatau Kaduna. Sanda ta dawo Tariwa bayan tsautsayin nan ya faru ba su haɗu ba, har kuma maganar da ta fitar ta janyo aka hana ta fita gaba ɗaya. Tun da Ɗahiru ya faɗa wa Mawadda yadda Ummiyo ta ɗauke ta, ta matsu su haɗu. Yanzu da ta ga duk ta takura kanta sai ta saki fuska ta matsa ta riƙo hannunta. A ɗan firgice ta kalli Mawadda, ita kuma ta yi mata murmushi tana kallon Inna. "Inna, don Allah waye babba a shekaru, ni da Ummiyo?" Kallonta suka yi duk su biyun, ita da Baffa, suna dariya. Inna ta amsa mata, "Ke ce mana, bare kuma yanzu girman naki ya ƙaru." Mawadda ta sake murmusawa, "To sai ki gaishe ni tunda kin ji da kunnen ki ni ce babba, idan ba haka ba kuma duk inda muka haɗu har ƙasa zan durƙusa miki." Ummiyo ta ja da baya da sauri sai ga hawaye, "Don Allah rufa min asiri, abin sai yayi min yawa." Hankalin Mawadda ya tashi, ita da take ƙoƙarin ganin ta daidaita tsakaninsu, menene haka daga wasa? Gefen mayafinta ta sa tana goge hawaye. "Ki yafe min don Allah." Ɗahiru da su Inna duka kallon su suke yi. Shekara da shekaru Ummiyo tana fama da wannan damuwar saboda ta ɗora wa kanta laifin komai da ya biyo bayan rayuwar Mawadda. Shi yasa bata iya sakewa kamar da, duk surutun ya tafi. Har zuciya maganar ta daki Mawadda, ta daɗe da yafe mata, ko in ce bata taɓa ɗaukar abin a rai ba. Ko don albarkacin Ɗahiru tun a wancan lokacin. Idanun iyayensu ya sanya mata jin nauyi, ta rungume Ummiyo ta barin jikinta. "Komai ya wuce Ummiyo, don Allah kada a sake tada zancen nan." Sai yanzu Ummiyo ta iya murmushi. Tun fitowarsu daga gida. Biliya ne ya ɗauko su a tasha don shi niyyarsa ya je da kansa ko Ɗanlami su ɗauko su, sai wayar Baffa ya samu wai sun kusa shigowa gari, shine ya je ya ɗauko su, ko wanka bai yi ba. Yana kawo su ya koma gida ba tare da ya shigo ba, sai da Ɗahiru ya kula hankalin iyayen ya koma ga Ummiyo da Mawadda, suna ta murmushin wannan shiryawa tasu. "Wallahi Allah innar mu ba haka ake yi ba," yace yana ƙanƙance ido, fuskarsa na nuna alamun fushi yake. Inna ta ware idanu tana masa kallon tambaya, me aka yi ba daidai ba? "Jiyan nan mota ta kwashe ni ta wulwula ni a sama, sannan na faɗo na haɗu da gaban mota da zafin kwalta." Yana magana yana kwatantawa da hannu. "Amma shine kun shigo kawai kun biye wa waɗannan," ya nuna wa Mawadda da Ummiyo. "Yanzu kai kishi kake da matarka da ƙanwarka, wannan abin kunya ba da yawa yake Cewar Baffa. Inna ta zauna a kusa da shi, da gaskiyarka Ɗahiru, babu wani abin kunya, ya jikin naka? Saitin Mawadda ya kalla yana hararta, da sauƙi. Baffa ya ce abin naka har da jan baki. Ba ka ce min ya jikin ba har yanzu. Duka dariya suka yi, sai kuma hira ta ɓarke tsakaninsu su uku. A can gefe kuma Umiyo da Mawadda ke yin tasu, tana tambayar ta game da 'ya'yanta. Basu jima ba sai ga Attahir da Nawal da abinci, rungume juna suka yi da Mawadda tana tambayar ta mai jiki bayan ta gaisa da su Inna. Suna haka Marwan ya iso shi ma da kayan abinci, ce su Baffa za su taho anjima. Inna da Iya sun ce sai sun biyo su, ga kuma su Bilki duka sun baro gidajensu, shine suka yanke shawarar sai kowa ya iso za su taho tare. Bai daɗe ba ya fita saboda ɗakin ya cika. A bakin ƙofa ya haɗu da Ɗanlami da matarsa, su ma da kayan abinci, yana riƙe da kwandon abincin, ita kuma ta goya Humaira. Tuni ɗakin ya kaure da hayaniya, Baffa ya fita daga waje ya bar Inna da 'ya'yanta. Wata kumbular mota mai kyau ce ta yi fakin, Ƙariba ta fito, ta yi kyau sosai don kuwa ta ci kwalliya saboda ta san za su haɗu da Biliya. Idan bai zo ba ma jiransa za ta yi. Tun asuba ta so shiga kicin, Dr. Tani ta kora ta ɗaki wai zumuɗin ya yi yawa. Bacci ya sake ɗauke ta, tana farkawa ta faɗa kicin ta haɗa girki mai daɗi domin faranta wa ƙanin miji don ta sake samun shiga wurin yayansa. Bayan da Dr. Tani bata yi ba akan ta zauna sai 12 ta fito, ta ƙi amincewa har kuka ta kusa yi. A cikin kwando mai kyau ta jera komai wanda kwanukan daɗin su ta ɗebo ba tare da sanin Dr. Tani ba, har za ta wuce ciki daga ƙasan bishiyar da ke gefen inda ta ajiye mota a farfajiyar asibitin ta kula da wani dattijo ya ƙara ƙaramar rediyo a kunnensa. Jini baya ƙarya, kallo ɗaya ta yi masa ta san matsayinsa. Riga da siket ne a jikinta, ta kashe ɗauri mayafi a kafaɗa, gyara mayafin ta yi ta janyo shi har ka a ranta tana cewa dole ta canza wannan ɗabi'ar, girma ya kusa hawa kanta. Anti Ƙariba manya. Baffa bai kula ba, hankalinsa yana ga labaran da yake ji, sai ganin mace yayi a gabansa ta rufe rabin fuskarta. Baba, ina wuni, an zo lafiya? Yaya su mama, ya mai jiki kuma? Kallonta yayi tana ta jero tambayoyi, ya amsa mata ba don ya santa ba. Baiwar Allah, wurin Ɗahiru kika zo? Murmushi dai cike da kunya ta ce eh, sannan ta tashi ta tafi. Ladabinta ya burge shi, bita da fatan alkhairi. Daga waje ta fara jiyo surutu, ƙofar a buɗe take. Ta kutsa kai da sallama tana bitar sun dami ƙaninta da surutu, ba za su bar shi ya ji sauƙin jikinsa ba. Idonta akan Mawadda tana zuba masa abincin da Nawal ta kawo, dankali ne aka dafa, sannan ta ta burge shi ta kaɗa shi da ƙwai da naman da kayan ƙamshi ta soya da kauri, sai farfesun kaza. Hannu ta ɗaga ta dakatar da ita. Ga nawa abincin, na san zai ji daɗin sa, faten tsaki ne har da yakuwa da ugu saboda ya ji daɗin bakinsa, kuma kin ga ba sai ya tauna ba. Sam bata kula da Inna ba, ta yi zaton su kaɗai ne a matsayinta na matar Biliya to be ta isa ta yi musu gyaran kuskure. Mawadda ta tsaya kallonta, ta turo mata kwandon ta karɓa plate ɗin da ta gama zuba wancan abincin. Nawal ta haɗa fuska tsaf rai a ɓace tana kallon Attahir ya kawo ɗauki. Ta sha wahalar girkin kuma a ce ba zai ci ba wanda aka yi domin sa. Ɗahiru da Ɗanlami sai dariya suke yadda Nawal ta haɗa rai, ita ma Ƙariba ta sha kunu tana kallon Mawadda. Ba za ki zuba ba ne in zuba da kaina? Bawan Allah bai ci komai ba. Yau dai ta ƙare wa Anti Ƙariba kallo kuma har ranta ta ji tana son ta. Nawal ta kalla, uhum, kin ga sis, in ajiye wannan sai ya ci da rana. Uhum, kin ga sis, in ajiye wannan sai ya ci da rana. Kusa da Inna Nawal ta koma, Inna, don Allah ba ni ce na fara kawowa ba. Ita Inna bata san wace ce Ƙariba ba, ita ma Ƙariban lokacin ta kula da ita ta zube a ƙasa a gabanta cike da kunya. Ɗakin ya kaure da dariyar yadda ta yi har da Nawal mai fushi. Ta gaishe ta a mutumce. Inna tana tambayar wace ce ita, Ɗahiru ya ce Anti Ƙariba, dama Mawadda na gefenta. Ta kuma janyo hannunta sai da ta yi ƙasa ita ma a hankali ta ce mata ki mata bayani sosai. Bata san Mawaddan ba kunyar Inna take ji sosai ba, ta ɗago ta kasa cewa komai. Kyakkyawan mintsini ta kai mawa Mawadda a ɗan A dantsen hannunta ta ji zafi, ta hau susa, ta kuma fahimci saƙon. Inna, idan Allah ya yarda fa yayarmu za ta zama. Ƙariba ta saki yalwataccen murmushi. Inna ta kalle ta, ta koma kallon yaran nata da alamun tambaya. Ɗanlami ya ce, yayanmu Biliya. Kai, wannan abu ya yi mata daɗi don fuskarta ta nuna. Sai ta wayance da cewa bari ta je su wuce gidan su Mawadda da Baffa, ɗakin ya cika. A Tahir ya miƙa wa Ɗanlami mukullin motarsa ya kai su. Ƙariba ta ce, yanzun nan na sha mai, ina da full tank, gara ya ɗauki tawa. Inna ta ce sun gode, babu damuwa, za su tafi. A Tahir jikinta ya yi sanyi ko bata yi maraba da ita ba. Inna, ni ma ƴarku ce, don Allah ku ɗauki tawa. Sai da Inna ta yi da gaske ta yarda su tafi a Tahir ta bi bayan su Mawadda aka raka su har mota. Sun dawo ɗaki suna hira, Mawadda ta zuba masa fatan tsakin fatan kuwa sai ƙamshi don ya ji kayan haɗi da zafi sosai. Sai ta ajiye akan firij ta sake dukawa za ta ɗauko kofi, Furera ta shigo tana faman yatsuna. A wulaƙance ta yi wa Ɗahiru ya jiki har da ƙarin cewa ya auri wahala. A ce tun kafin a shafa Fatiha ka gagara kwanciyar hankali, ina dalili? Yanzu har an fara harin rayuwarka. Mawadda ta yi shiru tana jin zafin maganganun da Furera ta ci gaba da yi. Ɗakin duka tsit yayi, kowa ya san da wa take dama. Ɗahiru baya son yi mata rashin kunya a gaban su Attahir da Ummiyo, sai ya ce da Mawadda ta bashi ruwa ya fara sha. Jiki a sanyaye ta zuba masa, ta ɗago ta kusa buge bowl ɗin fatan Ummiyo ta yi saurin ɗaukewa tana cewa, hankali dai yayarmu. Furera na ƙyalla ido ta hango mene a cikin bowl ɗin. Ta miƙa hannu ta karɓa babu kunya. Fatan tsaki kayan marmari, bari mu ji. Ta ciko cokali da naman da aka yanka ƙananu fal a ciki ta kai baki. Daɗi ya ratsa ta, ta lumshe idanu. Allah ya tsaga rabona da haka za ku bar shi ya bushe a zubar mara lafiya ko don gaba. Mawadda abinci kaɗan ake zuba musu, idan sun buƙaci ƙari a ƙara daga baya. Wannan zubar da mutunci nata ya kular da su, amma Ƙariba nata ran ya fi na kowa ɓaci, amma tana mata kallon mara kan gado. Ta sassauta murya ta ce, Ahirin, wace ce wannan? Bai amsa ba Biliya ya shigo, ba ƙaramin kyau ya yi da kayan jikinsa ba, kubta da wando na wani lallausan yadi baƙi sai hula. Ya tsaya a waje magana da su Baffa da za su tafi, shiyasa bai shigo da wuri ba. Furera tana shan fatan tana ganin sa tace da Mawadda, shi ma ki zuba masa, yana son sa sosai, ni ba ni da jimirin yi ne kawai. Kallon kallo ake a ɗakin yadda ta shigo hannu na dukan cinya take nuna iko akan abin da ba nata ba. Da ɓacin ranta suka fito da Biliya, don tun dare da ya faɗa mata yayi zaton za ta yi girkin zuwa asibitin. Da za su fito daga ya ga babu komai a hannunta, yayi magana ta ce ta san za a kai daga gidan Baba Profesa da gidan su Mawadda. Rai a ɓace ce duk faɗin Kano shine yafi cancanta da Ɗahiru yake da haƙƙi a kansa tunda shine babba. Duk wanda ya kai kara yayi musu sai su yi murmushi. Sai ta yi mirsisi abinta ta shige mota. Bari mu dakata nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da mana subscribe da comment da like da sharing. Mun gode, sai anjima.